أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 20 ga watan Sha'aban, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna a cikin karatun littafin nan mai albarka na al-ahkamu sultaniyya wal wilayati diniyya, littafin nan na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke cikin bayani a babi na 11 a cikin jerin gwanon babubuka 20 da wannan mai littafin ya tsara a cikin wannan littafin. Babi na 11 kuma akan abin da ya shafi zakka. Tun a farkon babin mun ji me ake ce ma zakka, mun ji mahimmancinta, mun ji hikimomi da yasa aka farlanta zakka, mun ji irin dukiya wadda aka fitar ma zakka. Mun fara da dukiya wadda ta shafi dabbobi, da yake ya ambaci nau'o'i guda huɗu na dukiya waɗanda ake fitar ma zakka, da dabbobi, da abin da ya shafi a waton athimar, 'ya'yan itace irin su dabino, da abin da ya shafi kayan marmari, mun ji bayanin malamai a kai. Sai ta uku abin da ya shafi tsire, abin da ke fitowa a ƙasa. Ta huɗu kuma sai zakka ta dukiya. To satin da ya gabata muna cikin bayani akan 'ya'yan itace, sai lokaci ya muna halin nashi ba mu ƙarasa ba. Yau insha Allah za mu ƙarasa, sai kuma mu shiga fasali na gaba. Wannan ko a shafi na 163 a sakin layi na ƙarshe, shafi na 163 sakin layi na ƙarshe. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa idza kanat thimarun nakhli wal karmi tasiru tamran wa zabiba. Idan ya kasance ‘ya'yan itace na dabino lokacin da suke lubiya, ko inabi lokacin da yake ɗanye, wanda suna iya bushewa, Mala ce lam tu'khadh zakatuhuma illa ba'da tanahi jifafuhuma tamran aw zabiban. Watan shi inabi da dabino lokacin da yake ɗanye duka ba a Fitar da zakkarsu sai lokacin da suka bushe. Mun ji wannan saboda shi abin amfanin gona yana da bambanci lokacin da yake ɗanye da kuma lokacin da yake busasshe. Yace wa idza kanat mimma la yu'khadhu illa rutaban aw inaban ukhidha ushru samaniha idza bi'a. Amma idan ya kasance abin da ba amfani da shi sai ɗanyen shi, ba a busasshen shi ba, yana ɗanye ake amfani da shi, waton ya ce to nan sai a ba da 1 over 10 ɗin shi. Idan aka saida, sai a ba da 1 over 10 na kuɗin shi. Jama'a, kamar me kenan? Ina manoma? Abinda kamar albasa. To amma za mu zo mu ga albasa tana cikin abubuwan da ake fitar ma zakka. Za mu zo ga maganar buƙul, abinda ake ce buƙul, mabunkura ƙasa. Ina ga albasa tana ciki ko? Tana cikin abubuwan mabunkura ƙasa. To abinda dai bayan albasa sai mai, jama'a? Ina manoma? Wanda a ɗanye ake amfani da shi, ba busasshen shi ba. Za mu zo magana dankali da tumatur. Tumatur ba abinci ne wanda ake aji ba. To fa idza ihtaja Ahlus sahmani ila haqqihim minha rutaban aw inaban jaza fi ahad alqawlayn idza qila inna alqismata tamyizu nasibun wa lam yajuz fi alqawl athani idza qila inna alqismata bay'un. Mala ya ce to nan ga ka'ida ta zakka ta wa'annan amfanin gona sai idan ya bushe. Ya ce to idan akwai buƙata, talakawa na buƙata, kila lokacin da ana cikin yanayi ana jiran kawai abinci ya kai da kaka. Kun san wani lokaci a karamakumullah yunwa za ta yi yunwa, ya zama abinci jiran kawai ake ya kai dai, ko da bai ida ƙosawa ba, ya dai kai da ana iya ci. To nan mala ya ce ana iya ba su akan ra'ayi biyu na malamai, ana iya ba su, za a iya ba su zakka while abincin nan bai bushe ba, sai a kwatanta a gani. Saboda abin da ake wa gudu ƙwaruwar shi abin nan a wanda za a ba, ko shi ma wanda zai bada. Kuma kada ku manta mun faɗi ƙa'ida ta shari'a, la darara wa la dirar. Ba a son kai ka cuci wani, kai ma ba a son a cuce ka. Dan shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalumi ko wanda aka zalunta. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, shi wannan wanda yake wanda aka zalunta mun san yadda ake taimakon shi, amma shi wanda yake azzalumi ta yaya za mu taimake shi? Sai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ku hana shi zalunci. To don haka ba a son kai ka zalunci wani, ba a son a zalunce ka. A cinikayya ba a son kai mai saye ka zalunci mai sayarwa, haka nan mai sayarwa ba a son ya zalunci mai saye. Haka gaba da zakka, ba a son waɗanda za a ba zakka su talakawa a zalunce su. Kai ma da za ka ba da zakka, kai ma ba a son a ƙware ka. Dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abu Musa al-Ash'ari da shi da Mu'az ibn Jabal cewa iyyakum wa kara'ima amwalihim, na hane ku wuyyinku da mafi darajar dukiyarsu. Idan aka je zakka, kada a je zakka shi sa'i mai karɓar zakka ya gani wani irin bajiminsa wanda shi ne kan garge ɗin ya ce shi zai ɗauka a matsayin zakka. A'a, tsaka-tsaki ake karɓa. Su masu waɗanda ake talakawa da hakkinsu ne, ba a cuce su ba, aka ɗauko zuƙaƙƙi da ramammi da maran mai da waɗanda ba su da daraja, ba su da kasuwa a basu. A tsaka-tsakiya. Wannan shine ƙa'ida ta zakka. To don haka idan akwai wannan buƙata sai a basu. Wannan sai ya nuna mana ashe jama'a, shi fa ga al'amarin musulunci abubuwa ne masu sauƙi da kuma abubuwa da ake yake da consideration. Akwai lokacin da abu bai halatta ba, amma ana, ko kuma ba haka aka so a yi ba, amma sai a ɗaga ƙafa saboda wani abu da shari'a take kallo.
Ƙila wala'alla matsayi na yunwa, wala'alla gashi gashi da sauransu. Dan shi ne ko wajen yanke hannu jama'a, idan mutum ya yi sata, ai ba wai da mutum ya yi sata ba ake duba ake ce a je a gutsure mashi hannu. A'a, shin wannan sata ya yi ta cikin herzi inda ya kamata a ce herzi ne, ko kuma mai dukiyar ya yi sake? In ya yi sake, mutum ya zo aje dukiyar shi abin nan kawai a yashe, wani ya zo ya ɗauka, sai dai a yi mashi hukunci na ya ɗauki abin da ba nashi ba, amma cikin abin da ake dubawa, criteria da ake dubawa kafin ta kai na a gutsura hannu bai kai ba. Kun gane? To don haka ita shari'a tana kula da abubuwa da dama. To a nan malam ce wa idza halakat thimaru ba'da kharsiha biha bija'ihatin min ardin aw sama'in qabla imkani ada'i zakati minha saqatat, wa in halakat ba'da imkani ada'iha ukhizat. Malam ce idan bayan an yi kirdada, ba mun ce ashe zakkan noma ana yin kirdado ba, quantifying waɗanda suka san shuka, a zo a ga gonarka a ce to wannan tana yin buhu 100, ko ba haka ba? Sai a ce to in aka gama harvesting, aka gama nomewa, ka kawo mana 1 over 10, shine buhu 10. Don haka sauran abin nan yanzu duk abin da kake so ka yi da gonarka da masu zuwa su ci da yadda za ka ɗiba yadda mi kai dai a ƙarshe ga abin da ake buƙata da kai. Kun ga ba a gama ba ko? Kirdade ne aka yi ko? To shine mala ya ce yanzu an yi kirdado, an ce mai noma, mai gona zai kawo buhu 10. Sai bayan an yi wannan sai Allah ya saukar da wani musiba, wata bala'i, ko dai ta sama ko ta ƙasa. Ta sama yana yiwa iska, yana yiwa ruwan sama, a yi ruwa masu tsanani, a ya zama abin nan ta lalace, ko a yi rana ƙasa ko ta ƙasa ƙila a samu fara ko wani bala'i dai, wata musiba wadda za ta iya saukan ma abinci ya lalace. To mala ya ce nan abin da za a duba, hukuma za ta duba, shin lokacin da aka yi kirdade ɗin nan yana within period inda amfanin gonan shi bai nuna ba ne? Eh, to in yana wannan period ɗin wannan bala'in ya sauka, shikenan zakka ta faɗi. Amma idan aka duba, a'a, ai har yayi harvesting, ya ma aje kila sati 2 yana son ya ba da bai ba da ba, aka zo wani bala'i ya same ta misali, ko kuma a'a tana a kai amma ta nuna ta ya kamata ta yi harvesting ɗinta bai yi ba, sai bala'i ya same ta. Kun gane? To nan kan koda ta ƙare sai ya biya zakka ɗin nan. Kun gane jama'a ko? Haka yake kamar zakka kuɗi. Mutum ne ya fitar da zakka kuɗi, ya fitar lokacin da take due, within period bai yi latti ba, sai aka zo aka ɗauke, shi kenan ta faɗi. Amma idan ya zama ya yi delay, kila zakkar shi ta kama tun Sha'aban ko Rajab, ya ce sai Ramadana, kahin Ramadana ya zo Sha'aban sai aka ɗauke ta. Kun ga tun Rajab ta kama har ya ƙara wata ɗaya, to nan sai ya biya zakka ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Saboda me? Saboda shi ya yi delay. Amma in within the wannan lokaci ne, ba wani abu, ba zai biya ba. Kun gane wannan karatun jama'a ko? Allah ya sa mu gane. To sai mu je fasali na gaba. Kuna iya tuna nau'uka huɗu na dukiya da ya ce ake fitar ma zakka? Shine kayan ita, abin ga 'ya'yan itace da kayan marmari, ya aje su a category ɗaya ko? Second category ya ce muna me? Eh, ok, na ɗaya shine dabbobi ko? Dabbobi kuma muka ji su ne dabbobin ni'ima: akuya da bunsuru, tunkiya da rago, saniya da sa, raƙumi da raƙuma.
Su ne na ɗaya, sai kayan marmari da kayan itace. To yanzu sai ta uku, don dama huɗu ne. Shine ya ce mala ce faslun fasali. Wal malu thalisu az-zuru'u. Aujaba Abu Hanifata az-zakat, aujaba Abu Hanifata az-zakata fi jami'iha. وعند الشافعي لا تجب إلا فيما زرعه الآدميون قوتا مدخرا، ولا تجب عنده في البقول والخضر، ولا تجب عند الشافعي فيما فيهما ولا فيما لا يؤكل من القطن والكتان، ولا فيما يزرعه الآدميون من نبات الأودية والجبال، وهي مأخوذة عنده من 10 أنواع: البر والشعير والأرز والذرة والباقلاء واللوبياء والحمص والأدس والدخن والجلبان. فأما الألس فهو نوع من البر يضم إليه وعليه قشرتان، لا تجب الزكاة فيه بقشرته إلا إذا بلغ 10 أوسق، وكذلك الأرز في قشرته. وأما السلت فهو نوع من الشعير يضم إليه، والجاورس نوع من الدهن يضم إليه، وما أداهما أجناس لا يضم بعضها إلى غيره. وضم مالك الشعير إلى الحنطة، وضم ما سواهما من القطنيات بعضها إلى بعض. وزكاة الزرع تجب فيه بعد قوته واشتداده، ولا تؤخذ منه إلا بعد دياسه وتصفيته إذا بلغ النصف من 5 أوسق، ولا زكاة فيما دونها. وأوجبها أبو حنيفة في قليله وكثيره. نعم. Wannan fasali wanda yake bayani game da zakka ta nau'i ta uku a cikin nau'uka huɗu wanda ake fitar ma zakka. Mala ya ce, amma su abin nan tsire, kun ga wancan 'ya'yan itace ne da kayan marmari, shi kuma wannan tsire ake ce mashi. Tsire shi ne wanda ake buɗe ƙasa a saka, wanda yake fitar da ƙwaya ko kuma abin da ba ƙwaya ba, kamar abubuwa masu jijiya. Mun gane ko? Abubuwa masu jijiya kamar doya, dankali, makani da sauransu. Kun gane jama'a? Sai shi ne ce wal malu thalisu, dukiya ta uku shine azzuru, tsire. Yace Imamu Abu Hanifa ya wajabta ta ga dukkan abin da ya shafi duk abin da ake kira tsire. In dai tsire ake kiran shi, ana shuka shi ya fito a matsayin amfanin gona, sawa'an abinci ne wanda za a aje a yi abin nan storing ɗin shi a aje har zuwa wani amfani, ko kuma a'a idan ba aje shi ba zai iya lalacewa. Kada ku manta karatuttukanmu na baya mun yi magana abin da majority na malamai suka tafi akan abinci shine ya zama yana karɓa ajiya, sannan na biyu ya zama awon shi ake yi da sikeli da ma'auni. Kun gane ko jama'a ko? To amma shi wajen Imam Abu Hanifa saboda wasu consideration da ya duba a ko kuma bai kula da su ba, yana ganin duka abin da ya shafi tsire gaba ɗai, sannan da abin da yake abinci da wanda ba abinci ba, kun gane ko? Ehen, duka ana fitar musu zakka. Commercial product ake je musu ko me? Ko cash mina ne? Cash product ko? To cash product, okay, to dukansu ana fitar musu zakka wajen Abu Hanifa. Amma ya ce wajen Imamu Shafi'i ba ta waje ba sai ga abin da ɗan adam ya shuka a matsayin abinci da kuma ake ajewa. Kun gane ko jama'a? Abin da ɗan adam ya shuka, ku kula, Ashe abin da ɗan adam ba shi ya shuka shi ba, wanda Allah ya fitar da shi da ba tare da an shuka ba, ko da mutum ya ɗauko shi ya sai da ya abin nan baya da zakka. Kamar me kenan? Kashu yanzu halan baka taɓa gini a Abuja ba. Samu afuruban na gini yanzu za ka gano shuka shi ake. Yanzu da sun ji an ce za ka fara gini ko haka ba. To ko zogale, amma ko zogale na yanzu shuka ta ake. Da zogale da tafasa da sorama, jama'a kun san wannan? Ai duk ba shuka su ake ba, fitowa suke yi. Kun gane ko? Yanzu ne da yan boko suka gano cewa zogale ana cin tana maganin kaza kaza da kaza kaza. Kun gane ko? Ta. To wajen Imamu Shafi'i sai abin da ɗan adam ya shuka, amma abin da ka cire ka je daji ka ɗobo a matsayin abin nan baya da zakka. Haka abincin da ba a iya ajiya, yanzu kamar irin tumatir, kamar irin a me yake suna irin tattasai da wa'annan kayan duka ba su da zakka. Haka abin da ya zama albukul, abubuwa masu jijiya kamar irin makani, dankali, rogo, kun gane ko? Duka ba su abin nan. Wal khudari, haka nan da abubuwan vegetables shine khudar, irin alayyahu, irin su yakuwa, shuwaka, duka ba su da zakka. Wa kun gane abin da ake nufi ba su da zakka? A matsayinta ta shuwaka ba ta da zakka. Kamar da saniya a matsayinta na saniya tana da zakka, shuwaka a matsayinta na shuwaka ba ta da zakka. Amma da sana'a ka shuwaka, kana da hekta 100 kana sana'a shuwaka, wannan shekara, shekara ta dawo ko da ta dawo, ƙila ko da kai investing, kayan investing ɗin 2 million, kun ga suna da zakka ko? Next year ta dawo kana da 5 million, to 5 million zaka fitar ma zakka, ba shuwaka ba ka ce wannan shuwaka 100 ce don haka ga abin nan. Kun gane abin da ake nufi ko? Shuwaka as shuwaka ba ta da zakka, amma shuwaka as matsayin kuɗi, kuɗinta suna da zakka. Ƙimata. Kun gane ko? Haka nan wajen Imamu Shafi'i ya ce baya zakka ga waɗannan abubuwan. Haka nan abin da ba a ci na auduga da kittani. Mun san kittani ko? Mun san ita auduga ko? Me ake ce ma line? Line ne? Na duba shi da turanci Linen. Mene? Linen. Eh? Eh, lina mina ne? Ka dai faɗi wo. Ta. Kun gane abin da suka ce a larabci nau'i ne ko shi na auduga. Kun gane ko? Wanda ake abin ga sarrafa kaya da shi. To shi ma wannan, kun gane, ba su da zakka wajen Imamu Shafi'i a matsayinsu don ba abinci ba ne. Sai dai kuɗinsu. Kun gane ko jama'a ko? Hakanan abin da ɗan adam yake shukawa na abin nan na tsire, na abin nan rafuffuka na tudu. Mun san tudu ko? Ba rafi wannan na ruwa ba, wadin inda ake ce mai sha'ab, irin dai tudu kan dutse ne ko me inda babu ruwa, kamar irin yanzu a zo a ce zogale ana shuka ta, irin wannan tsire ɗin duka ba za a fitar masu da zakka ba. Don haka kamar da kace kashu haka shi ma baya da zakka. Kun gane ko? Ehen, wal jibali, da abubuwan da ake shukawa saman itace su ma ba su da, saman, sorry, duwatsu su ma ba su da zakka. Wajen Imamu Shafi'i da sauran malamai, abin da yasa kuke gani yana bezin ga Imamu Shafi'i saboda shi malamin ba Shafi'i ne. Kun gane? Inda wasu malamai suka saba ma Imamu Shafi'i sai ya kawo.
Amma base ɗin shi yana da base. Dan shi ne tambayar da wani ya yi kwanan baya na cewa dole sai kowa yana da mazhaba, dole sai kana da mazhaba inda kake bezin, sannan in ka ilmanta sannan ka gano tsakanin mazhabar da kake a kai da abin da wata mazhaba ta ce wace ce daidai. Kun gane? Duk manyan malaman nan da kake gani baya bayan wannan malaman da suka asasa suna da mazhabobin da suke bi, sai dai su ce wannan abin ya saba ma mazhabar su kuma shine daidai ko kuma kuskure ne. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To ya ce nan ana fitar da ita daga abubuwa abin nan guda 10. Na farko album, hatsi. Kun gane ko? Ehen. Washa'ir da sha'iri, wal urzu ana cewa riz. Kun gane ko? Shinkafa ita ma ana fitar da zakka da gare ta. Mun gane ko? Wadzurra da masara, wal baqilla, wannan kila ba mu da shi ko? Legumes. Me ake ce ma legumes? Eh? Wake ne ko? To da wake. Yau ka ce tuwon kenan. Wal lubiya da lubiya, ko ta nau'i ne na wake ko? Wal himmas da himmas, chickpeas. Kun gane ko? Wal adas da adas, ana ce mai lentils. Mahiyawa Larabawa suna da adas, zaka gan shi ɗan ƙarami haka. Kun gane ko? Staple food, abinci ne wajen Larabawa. Adas, inda hake gane abinci adas haka yake kamar matsayin masara a wajensu. Ina tuna wani mawaƙin Larabawa cewa mad duniya illa al-ful wal adasu, kai duk duniya a haɗe ba wani abinci sai ful da adas. Kun ga mu ba mu ko san su ba, mu taɓa ce su ba. Akwai wani balarabe, tsohon balarabe da nace mashi, ce akwai ful garin ku? Yace ani ban taɓa cin ful ba sai da na zo ƙasar ku. Yace to mi in ba ku ci ful ba me za ku ci? Kun gane ko? In baka ci ful ba shi gane kai me za ka ci? Kamar yanzu tsohon bahaushe na da in ka ce mai baka shan fura sai ce to in baka shan fura me za ka sha? Kun gane ko jama'a ko? To shine waduhun da gero. Kun gane ko? Ita gero bor suna cewa gero ko alkama, amma duhun ɗin nan wancan shi hatsi ya ba da duhun abin nan, to shi wannan duhun gero. Wa jullubani, kun gane ko? Da galiban muna da shi nan. Shi sha'iri shine bali. Ina sha'iri muna da shi nan a ƙasar a sha'ir bali ko? Irin wannan manyan-manyan supermarket ɗin zaka ga duk zaka gansu. To ya ce fa ammal adas, wannan adas shi lentis, fa huwa nau'un min al-bur, nau'i ne na wannan burri ɗin da ake cewa yudammu ilaihi, za a haɗa su da shi. Kana da adas kana da burri sai a haɗa su. Wa alaihi qishratani, yana da kwasfashi. Kun ga akwai wanda za a yi suna da kwasfa, akwai wanda ba za a yi ba. La tajibu zakatu fihi bi qishrati illa idza balaga asharata awsuq. Amma sai ya kai ausuki 10, kamar da muka ba da me ake ce ma ausuki kwanan baya, to sai ya kai ausuki 10 za a fitar da zakar shi. Hakanan ita ma shinkafa sai ta kai ausuki 10 a cikin kwasfarta sai a bayar. Amma shi salt, shi wannan salt ko ga turanci abin ake salt, salt celt, fa huwa nau'un min ash-sha'ir, wani nau'i ne na bali na sha'iri. Duka idan kana da salt kana da sha'iri duka haɗe su za a yi. Jawar shi kuma shi ma ya ce nau'i ne na hatsi na gero. Idan kuka duba nan ko a nan muna da nau'i na gero, ina ganin zai kai kala uku ko? Muna da dauro, muna da gero ɗin, muna da maiwa. Duka yanzu kana da maiwa a ausuki 3, kana da gero ausuki 5, kana da abin nan dauro ausuki 2.
Baka ce kowane sai ya kai ausiki goma goma, duka jinsi ɗaya ne za ka haɗa suka hissa musu zakka. Kun gane? Amma da kana da maiwa, kana da gero da maiwa ba su kai duka ausiki 10 ba, sai can kana da alkama, to ba za ka haɗa su ba. Shi kenan dukkansu ba su da zakka, saboda dukkansu kowane independently bai kai ausiki 10 ba. Shi ne ya ce nau'in min ad-duhi dammu ilaihi wa ma adahu ma ajnasun. Amma duk wanda ba wannan ba, kowane jinsi ne independently ba a haɗa shi da wani. Amma Imamu Malik ya haɗa sha'iri da alkama, bali da alkama. Amma duk sauran abubuwan da suke da ƙwasfa, kowane jinsin shi daban. Kamar me? Gyaɗa. Kun gane ko jama'a ko? Ƙwasfa gare ta. Ba a haɗa ta da wannan da ake ce ma gujiya. Kun gane ko jama'a ko? Ba jinsi ɗaya ba ne. Kun ga duka ƙwasfa gare su, don haka kana da gujiya a abin nan ausuki 5, gyaɗa ausuki 5, to dukkansu ba su da zakka saboda ba su kai ausuki 10 ko wani wani. Kun gane jama'a? Wannan shine ya kani. Wa zakatu zar'i tajibu fihi ba'da quwwatihi wa ishtidadihi. Yace duk zakkan nan da ake faɗa ta tsire ana fitar da ita bayan amfanin gona ɗin nan ya ƙosa, ya yi ƙarfi, kuma ba a karɓar shi, ba a fitar da ita illa ba da diyasihi wa tasfiyatihi, sai bayan an waton an ɗebe mashi kwasfa. Me ake ce ma abin nan? Shinkafa? Casa. Shine diyasa. Idza balaga nisfu min amsati ausuk, idan ya kai nisfin ausiki 10. To don haka za a duba koda da kwasfa za ka yi, kamar da ake yi a nan wajenmu, kana iya ba da da kwasfa amma ya kai ya zama koda fitar da shi aka yi zai iya kai ausiki 10. Amma idan bai kai ausiki 10 ba, ba za a fitar da zakka gare shi ba. Amma Abu Hanifa, wala Allah bai ga wannan hadisan ba da muka ambata kwanan baya, ya ce ana fitar da zakka as far as kai harvesting, komi zamanta, ko da buhu ɗaya ne ka fitar, sannan komi yawan shi. Don haka yana bai ga wancan hadisai ba, ko kuma hadisan da suka zo akan haka ba su inganta wajen shi ba. Yace mala ya ce idza jazzal maliku zar'an baqalan aw qasilan lan tajib zakatu. Yanzu mutum ne ya shuka abin amfanin gona, kafin ya nuna sai ya fitar da shi, ya fisge shi, bai nuna ba ya fisge shi, to mala ya ce nan baya da zakka. Yanzu wake ne mutum ya shuka, kafin wake ya nuna ya zama wake, ya zama abin, ana abin nan nashi, a sa shi ausiki, sai ya mai da shi harawa. Haka kuke cewa malam ko? Harawa. Kun ga nan ba a matsayin ya yi amfanin gona, amma shi a nan a matsayin harawa take, ba matsayin abinci ba. Kun gane jama'a ko? To baya da zakka. Sai dai wa yukrahu an yaf'alahu firaran min zakati, sai dai an karhanta mutum yayi haka wai dan shi yayi wayo domin kada shi ba da zakka. Kun gane jama'a? Kila zai kiyasta ya gashin da sai da harawan nan in mai da shi wake, in bari ya bushe, a fitar da wake, a fitar da ya harawa ya kaɗan, sannan in fitar da zakka. Kun ji abu na uku? Ko kuma in yi mai bugu guda, bugun harawa ban da zakka, wani ne na ficin riba? To malam ya ce makaruhi ne wannan, in dai ya yi haka domin guje ma zakka. Amma in for business purpose, wani lokaci shekara za ta zo ba abincin dabbobi, wake bai da wata daraja, misali an yi waken nan har an gaji, harawa ce babu. Kun san duk lokacin da Aka bari wake ya ƙosa ya yi kyau ya abin da zaka gani harawa shi bata da yawa, duk ya cinye harawa. Amma in ka ga harawa ta yi kyauta abin, to ka tabbatar da wake ne shi kuma shi ya yi safarin. Kun gane ko? To ya danganta ga mai dukiya wane ya fi mashi. To amma dai duk ala ayyati halin kada mutum ya maida wannan ya cire shi kafin ya nuna domin kada shi ba da zakka, shi aka hana. Kun gane ko jama'a ko? Haka dankali, abin nan rogo, kafin ya nuna mutum ya fisge shi domin kawai a dai amfani da harawa, kana yi babu komi, to baya da zakka a matsayin shi na harawa. Malai ce wala yukrahu in kana lihaja, amma ba a karanta ba in dai don buƙata yayi. Wannan buƙata ce, dabbobi na buƙata harawan nan, kuma abincin nan ko an yi shi ko an bari rogon nan ya kai ko waken nan ya kai bai da wata fa'ida, an yi abinci a bana, gwamma a yi shi harawa, to babu buƙatar wannan. Na'am. Sauran minti ne za mu iya gama karatunmu ko? Ina son mu gama shi don mu kai ga ma'ana. In Allah ya kai mu bayan sallah satin da zai zo, in Allah ya ja kwanan mu da iko, sai mu yi magana akan azumi da kuma tambayoyi. Mun gane? Sai ita zakkar dukiya ta kuɗi sai mu batta sai an dawo bayan sallah insha Allah. Kun gane jama'a ko? Yanzu sauran minti nawa a kiran sallah? 7 ko? To ina ganin muna iya barin wannan karatun don kada mu mashi gauga, wani sati mu karanta shi shi kaɗai. In mun gama sai mu buɗe mu yi tambaya da kuma magana akan azumi. To a taƙaice dai karatunmu na yau akan abin da ya shafi zakka ta amfanin gona ta tsire. Mun ji abubuwan da ake fitar ma zakka shine tsire wanda aka yi domin abinci, sannan kuma ana auna shi ana aje shi, ba wai kai tsaye zai lalace ba. Sannan mun ji cewa abubuwa guda 10 waɗanda aka fitar ma abinci, ake fitar ma zakka, muna da wasu, wasu ba mu da. Muna da irin su gero, muna da alkama, muna da shinkafa, muna da masara, haka ne ko? Muna da lubiya a nan, duka dai ana fitar musu da zakka. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukatanmu, ya Allah ka gafarta mana. Ina ganin sai mu aje nan, in akwai tambaya ko ƙarin bayani insha Allah sai a yi kafin a yi kiran sallah insha Allah. Bismillah. Wa alaikum salam. Okay, to Allah sai.
Sai kamar alal misali mutum ne ya ba da aron kuɗi haka kamar ya kai
Mutum ya me?
Ya ba da aron kuɗi haka ya kai misalin zakka, kamar a ce 2 million.
Eh. Eh.
Sai ba a dawo mai da kuɗin ba har sai da ya shekara 2 haka. Shi in aka dawo mai da shi akwai zakka a kan shi?
Eh, idan aka dawo mashi da su zakat a shekara ɗaya zai fitar, ko da shekara nawa suka yi, ka gane? In shekara zakat shekara ɗaya zai fitar, ka suke kamar fili na land wanda ka fitar domin sayarwa. Kaga lokacin da ka sayar da shi ko shekara nawa yayi, zakat shekara ɗaya za ka ba da. Ka gane ko?
Eh, na gane.
Insha Allah.
Kamar alal misali idan kuɗin na hannun shi wancan da ya dawo mashi da shi, sannan kuma yana da kuɗin da zai iya fitar da zakka, shin zai yi lissafi da kuɗin bashin da ya ba da ya fitar mai da zakka ko sai kuɗin ya dawo?
Eh. A'a, sai sun dawo. Wancan kuɗin da suke hannun shi, kana da miliyan 3 sai ka ara mashi miliyan 1. Kaga miliyan 2 ai already sun kai zakka. To don haka in shekara ta dawo zakkan miliyan 2 za ka ba da. In ya maida wancan sai ka fitar da zakkar su. Ka gane ko? Kamar yanzu kuɗin da suke wajen pension, ai kuɗin bashi ne, ko ba haka ba? Dan ba su hannunka. Kana fara fitar mai pension zakka? Eh, yanzu ga su can sun taru. Kana ma da tabbacin ma za ka same su? Eh, baka da tabbaci. Wai na nuhin samu yana yawa kafin ka yi ritaya ka mutu. Ko ba haka ba? Haka dai. Ina ga akwai wani mai magana pension nan kwanan baya muna bayani abin da malamai suka tara malamai abin da suka tabbatar da cewa lalle wayannan kuɗin da suke aje wajen pension ba su da zakka. Kun gane ko? Amma idan suka zamo a cikin position naka, yau ka yi ritaya. Kun gane? Aka ɗauko kuɗi aka baka. Sai ka ce masu wannan masu handling ɗin kuɗi, Yanzu ga kuɗina na ba ku mai investing. To wannan suna da zakka, saboda kana da dama in yau kake son ka cire abinka sai ka cire, ko ba haka ba? Amma wancan baka iya cire su. Kun gane ko? Son alalon raƙumi ne, duk yadda ka yi abu bai kawo ga abin nan, ba zai kawo ga hannunka ba. Na bismillah. Assalam. Za mu zo. Eh? Eh. Ba ita ce auduga ba? Yes. Eh, shi wannan abin nan haka yake kamar riɗi. Kun gane ko? A man shi za a in an saida sai a fitar da ushirin shi. Ushirin shi 1 over 10 ɗin shi, an saida kuɗin shi sai a fitar da 1 over 10 ɗin shi. Haka ake mishi. Bismillah. Wa alaikum salam.
Na cewa wanda yake da kamar gidan haya,
Eh.
duk shekara ake fitarwa gidan zakka ko kuwa a'a sai ya jira sai ya siyar? Kuma sannan in ya tashi zai haɗa da har kuɗin gidan hayan ne ko kuwa?
Gidan haya ana fitar mashi zakka? Gidan haya baya da zakka. Hayar take da zakka. Ka gane? Haya ɗin ita take da zakka. Na farko, tashin farko, kun san gidanka baya da zakka. Gidanka na wanda kake zama da furniture ɗin gidanka da duk abin da yake cikin gidanka da tufafinka da motarka ta shiga, duka ba su da zakka. Su ake ce ma ƙinya, wanda kake ajiyewa for personal use. Gidan haya matsayin yake abu na samun kuɗi, kamar gona ce. Shanun da suke cikin wannan gonar da kake amfani da su na noma ba su da zakka. Kun gane ko? Amma proceed nasu, abin da suke fitarwa, su ma yana da zakka. Don haka haya yanzu da za ka aje kuɗin haya, yanzu an samu kuɗin haya, ana samun su ka aje su banki, next year suka zo ta zo suna da zakka. Amma ana baka su a yanzu ba su zama due ba. Ka gane? Sai next year ta zo, yanzu kana da gida wanda kake badawa 2 million, kaga 2 million ya kai zakka. To yanzu da ba kuɗin nan ba su da zakka sai next year. Amma kuma hanzari ba gudu ba. A ƙaddara already kai kana da kuɗinka da kake fitar ma zakka, kana da miliyan 5 wanda yanzu a March, ka gane? Ko mu ce March ɗin ya zo ko? A March ko? Ba March nake son cewa ba. Eh? May. A May za ka fitar da zakka. Kuɗinka waɗannan ka setting ɗinsu aside, already kuɗinka ne. To kafin May sai mai haya ya baka zakka. Eh?
Ba da kuɗin haya.
Ya ba da kuɗin haya, sorry, ya ba da kuɗin haya. Za ka haɗa su da wancan 5 million. Yanzu ga 2 million da ya baka na haya. Sai ka haɗa su da 5 million, in me ya zo zakka 7 million za ka yi. Ka gane? Akwai bambanci tsakanin waɗannan kuɗin yanzu suka sauka, baka da wasu, da already kana da wasu cikatawa ne za ka yi. Jama'a, kun gane abin da nake nufi ko? Kada ka ji an ce haya ba ta zakka sai next year. Kana da wasu kuɗi sai ka ce ai wannan dai haya ce, ga ta nan, sai next year zan fitar da ita. A'a, ana nufin wanda bai da wasu kuɗin sai miliyan 2 ɗin nan na zakka. Shi ai bai kai benchmark ba, yanzu ne zai sa benchmark. Kun gane ko? Amma already wanda yake da benchmark, kun gane? Yanzu kana fitar da zakkan miliyan 2. Saura wata ɗaya a yi zakka sai miliyan 20 suka faɗo. Zakka nawa za ka yi? 22. Haka yake, kana fitar da zakkat miliyan 20, kafin wata ɗai sai suka sauko miliyan 2, zakka nawa za ka yi? Kun gane da abin yake ko? To don haka wannan sai next year in mutum bai da kuɗin da kai, in yana da sai ya haɗa su, ya attaching ɗinsu da wancan. Ta.
Sannan matsayin shi gidan hayan fa, shi gidan hayan, to duk lokacin da ka sai da shi za ka fitar mashi da zakkan shekara ɗaya ne ko kuwa a na iya shekarun da?
Ɗaya biyu, eh? Baya da zakka. Eh. A'a, ai shi ba na kasuwanci ba ne. As karan kan shi. Akwai bambanci tsakanin gidan kasuwanci na property ne Ai shi wanda kake ba haya, ba ka ba shi haya a matsayin abin nan owner's occupier ba. Hayar gidanka yake, services ne kake ba shi, ko ba haka ba? Akwai bambanci jama'a tsakanin yau ga gida in an ga mai saya kasuwa yake, da wannan kuma gidana ne ba kasuwa yake ba, a'a, services ɗin gidan ne yake, ka gane? To don haka gidan da yake na saidawa shine za ka fitar mai haya a yanzu idan aka saida shi, ai za ka fitar ma zakka in aka saida shi, amma gidan haya ba ka fitar don shi baya da zakka. Jama'a, kun gane abin da nake nufi ko? Kun gane abin da nake nufi ko? Yanzu motar ka ta kasuwanci wadda kake gurgurawa kana Uber da ita ba ta da zakka. Amma kuɗin Uber, kun gane, da za su kai miliyan 2 ka aje su, suna da zakka. Ka gane ko jama'a ko? Amma motar ka da take a car stand, kun gane ko jama'a ko? Tana zakka idan aka fitar da, saboda mi? Saboda ita, kun gane? To haka yake kamar haya. Kun iya bambanta tsakanin biyu ko? To saura tambaya biyu, ina ga ladan yanzu.
Assalamu alaikum.
Bismillah wa alaikum.
Motan Uber in ka zo ka sayar da shi kuma fa?
A? Yanzu a gidanka na zama, ai bai da zakka ko? To in ka sai da shi fa? Bai da zakka. A yanzu bai da zakka, amma idan zakka ta zama due, yanzu gidanka ka shekara 20 baya da zakka. Kana zama gidanka. Yanzu next month za ka yi me? Za ka yi zakka, sai ka sai da gidanka ɗin nan da bai da zakka. Yanzu gidan ya zamo me? Kuɗin nan sun shiga cikin zakka. Don haka, eh?
Ko da can dama ba ka da kuɗin dama za ka yi zakka.
A'a, baka fahimci bayanin da ba kenan.
Ban fahimta.
Yanzu nawa ne zakka? Mu ce mu buge shi miliyan 2, ba 1.9 ba. Benchmark na kafin na nisabi, kafin ka fara fitar da zakka sai kuɗinka sun kai miliyan 2. Yau ka samu miliyan 2, ba yau za ka fitar da zakka ba. A yau 2 ga watan 4 ne ko 3? Wa an yi 4 ko? To kun je da ba su abin nan, ɗauki duniya wani abu, 4, 2021 hata 4. To yau 2 ga watan 4 ka samu 2 million, ba su da zakka in baka da komai. Yanzu sai next year. In next year ta yi 2 ga watan 4 sai ka duba me kake da su. A ina da miliyan 3. 2 ga watan 4 ya zo yanzu miliyan 3, to zakkan miliyan 3 za ka fitar. Ina da miliyan 5, zakkan miliyan 5 za ka fitar. Ka gane? Ka gane wannan ko? Amma muƙaddara a'a, already kana da kuɗin da kake fitar ma zakka. Yanzu kamar miliyan 2 ɗin da muka ce, kafin 2 ga watan 4 ya zo sai ka sai da mota ka ta Uber. Last month ka saida ta. Shikenan sun shiga cikin wannan kuɗin. Amma da a ce baka da wasu kuɗi yanzu ka sai da mota ka ta Uber, sai me? Sai next year. Jama'a, kun gane wannan sosai? Kun gane shi sarai? Ta. Ehen. Akwai da daga, ehen, bismillah, kai ne ko? Ina ga lokaci yayi ko? Malam, lokaci yayi ko? To ɗaya, biyu, uku, huɗu, to shikenan. Don Allah kada wanda sake ɗaga. Malam, bismillah.
Mutum ne ya yi noman riɗi, sai ya kamata ya sayar da shi, sai ya ga farashin ba kyau.
Riɗi na. Sai me?
Sai ya ga farashin da ake sayar da shi ba kyau.
Sorry, ban
Farashin ba kyau.
Eh.
To ana son ka sayar, sai ka ga farashin ba ka ajiye ya yi shekara 2.
Eh.
In ka sayar da ita, zakkan shekara za ka fitar ko kuma
Na farko tashin kai abin da Allah ya ce, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Eh? Tashin farko mi Allah ya ce? Ka ba da zakkar shi lokacin da aka yi harvesting ɗin shi. Shi shari'a babu ranta da tashi ko rashin tashi. Kana gamawa fitar da haƙƙin Allah.
In ajewa za ka yi, to wannan sai ka aje. Ka gane ko? In ba ajewa za ka yi ba, wannan in ka aje yanzu a nan, ka gane, ya tashi daga matsayin zakka amfanin gona, ya koma cikin kuɗi. Kun gane jama'a ko? Yau da ka fitar da shi, ka yi harvesting ɗin shi, yanzu yana matsayin zakkar da za ka fitar mashi ta amfanin gona 1 over 10. Ka gane? Amma a next year ya shigo cikin dukiyar kuɗi. Sai ka haɗa shi da dukiyar ka kai converting ɗin shi. Ila ka gane abin da nuke nufi. To wannan, ehen, ina wanda nace bismillah da sauri malam. Alaikum.
Malam, a bayanin da ka yi na cewa mutum ne wanda ya kamata a ce ya cire zakkan wa atu haqqahu yawma hasadi ɗin, sai ya yi sakaci ko kuma a ce ɓata lokaci har wata annoba ta sauka.
Eh.
A kuma lokacin da ya kamata ya cire ɗin ya ƙara time, ya ƙara time, ya ƙara time ko har annoban ta faɗo kansa.
Ya ƙara? Ya ƙara time. Eh.
Sai na ji ka ce zai cire zakkan.
Yes.
To bai cire zakkan, zai cire ƙiman wannan dan kamar misali a lokacin da kayan gonan aka yi observing aka ga zai iya cire buhu 10. To bai cire ba har annoba ta zo ta faɗa. To kuma sai na ji ka ce zai cire zakkan. To wannan ƙimar buhu 10 ne ko kuma a sai shekara mai zuwa in yayi tukuna zai?
A'a. A'a, lokacin nan zai fitar in sakacin shi ne, ya yi delay.
To lokacin farin kuɗi ne zai cire ko kuma wannan dabbobi?
Wannan abincin zai siyo ya ba da, ƙila in babu shi, ka gane ko, ƙila ma ambaliya ta yi gaba da shi.
Na'am.
Ka gane ko? Shi ne muka ba da misali, yau mutum ne hidda kuɗin zakka ya ce sai Ramadan.
Na'am.
Ɓarawo ya zo ya abin nan. Ka gane ko? Ka gani nawa zai fitarwa, cewa zai yi sai next year zai hidda wasu, ko kuma kuɗin nan dai zai samu ya ba da, su zai badawa.
Na'am.
Ka gane ko? Haka mutum bai hidda zakka ba, zakka ta zama due har ya rasu. Kafin a raba gado sai an fitar da hakkin Allah ta ƙarshe.
Sai ni malam.
Na'am.
Wato kamar mutum na bin bashi, ba a biya shi ba sai lokacin da zakka ta kusa yi da wata ɗaya haka, sai aka zo aka biya shi bashi.
Na'am. Eh.
To zai cire wannan bashin ne kuma ya ƙara zakkowa in zai hita bayan wata ɗaya ya cire ko?
Hajj, dan wajen mu kake, dan Sokoto ne kai?
Ɗan Sokoto ne. Duk muna.
Ta, sai wani ji ne ta. Mutum ne ake bi bashi. Zakkar shi ta yi kusa.
Ba fa bashi ba malam.
Yake bi bashi.
Kamar an kai an ki biya shi bashi.
Zakkar shi ta yi kusa, ya saura wata ɗai sai aka biya shi bashin. Kun gane? Shin ya zai yi? Bari zai sai next year ko me? A'a. Zai fitar ma wannan zakkar a yanzu matsayin an yi shekaru ba a biya ba. Ya fitar da ita independent ko? Ko kuma zai haɗa ta da sauran dukiya ya fitar. Kun gane abin da yake nufi?
Mun gane.
Wannan malamai sun ba da ansa a kai. Kun gane ko? Aka ce nan zai duba wane ya fi kusa. Idan zakkar shi tana da nisa, kun gane? Sai ya fitar da wannan zakkar, wannan na kuɗi da suka samu. Ƙila bai wuce wata 3 da yin zakkar shi ba sai wannan kuɗin suka zo. To sai ya fitar da wannan zakka a matsayinta. In kuma tana kusa kamar wata ɗaya, biyu, uku, sai ya jira, sai ya attaching ɗinsu da uwar kuɗin, sai ya fitar da zakka. Wannan abin da malamai suka ba da fatawa a kai. Magana ce ta issue ne na fiƙi, ai mun gama.
Ai hadda ni.
Eh, kana ciki ko? To shikenan.
Malam, tambaya ta ita ce, kamar gidaje ko motoci wanda na siyarwa ne.
Na'am. Eh.
To idan yau sauranka wata ɗaya ka fidda zakka sai ka sayar da su tunda dama su investment ne, for investment purposes.
Eh. Eh.
To za ka ce nan da sun daɗe ba a sayar ba sai suka zo.
Eh.
Tambayar ita ce za ka jira ko za ka fidda zakka immediately ko za ka haɗa da waɗannan kuɗinka?
Ɗan taƙaita ta ka sake gaya min.
Akwai gida da ka ce wanda na haya ne ba na investment ba, ko an siyar ba za ka fitar zakka ba.
Eh. Eh.
To kana siyan gidaje ka siyar kuma kana da motoci a car stand. To saura wata ɗaya ka fidda zakka sai ka samu ciniki na motoci da wannan gidaje sai kuɗi ya zo.
Za ka fitar immediately domin sun daɗe ba a sayar ba, ko za ka jira sai wata ɗaya ka haɗa to ka fidda zakka?
A in ba ku manta ba, mun yi magana akan abin nan na dukiya wadda ta zama kila da turanci su ne suke ce ma kuɗi a yi tying down ɗin su wuri ɗaya. Ko wanda irin al'amari na motoci shi ma yana ciki. Kun gane ko? Wanda ana iya sai da ita yanzu yanzu ko kuma a sai an saida. Shin ta yi kama da a yi adopting ɗinta a matsayin a yi mata mu'amala irin mu'amala na kuɗin da kamar suna wajen bashi? Kun gane ko? Ko kuma a'a, ana saidawa duk lokacin da ta shigo a cikin abin nan. Kuna tuna abin da muka ba da based on binciken da muka ce muka yi? Na irin wannan dukiya wadda an yi tying ɗin kuɗi down, ga sunan kana ganin kuɗi ne amma babu lokaci. Kuna tunawa?
Eh, malam ya ba da amsa.
Ehen.
An yi wannan an yi shi
An yi wannan magana, malam.
Eh.
An ce idan wannan kuɗi ya samu, in akwai wanda za a fitar musu da zakka, zai haɗa ya fitar.
Yes. Eh. Yes.
In ko babu wanda za a fitar, tunda ba su shekara ba, sai sun shekara sannan a fitar.
Haka muka ce ko? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Insha Allah. Assalamu.